DeepSeek R1 ita ce fasaha mafi shahara a duniyar fasahar artificial intelligence, sannan ita ce fasahar da aka fi ɗauko ta a manhajar Play Store, musamman a ƙasar America. Ga wasu muhimman bayanai da ya kamata ku sani game da DeepSeek R1. Abu na farko dai, wannan da kuke gani shine logon DeepSeek R1. Sannan abu na biyu, DeepSeek R1 fasaha ce wacce aka ƙirƙire ta a ƙasar China, wato 'yar ƙasar China ce. Sannan DeepSeek R1 an ƙirƙire ta da matuƙar arha idan ka kwatanta ta da sauran manhajojin artificial intelligence, domin an ƙirƙire ta ne da kuɗin da bai wuce naira, ba naira ba, dala miliyan 6 kacal, domin idan ka kwatanta da irin kuɗaɗen da aka kashe a sauran manhajoji irin su Nvidia da kuma OpenAI na ChatGPT 4, za ka sha mamaki. Abu na gaba, DeepSeek R1 open source ce, wato DeepSeek R1 za ta iya baka dama kai ma ka ƙirƙiri manhajar artificial intelligence taka ta karan kanka, wanda sauran manhajoji ba su da irin wannan baiwar. Sannan bayan haka, fasahar DeepSeek R1 ta fi mayar da hankali wajen magance tambayoyi ko kuma bayar da bayanai akan tambayoyin da suke da matuƙar wahalar warwarewa, irin su mathematics, complex analysis da dai sauransu. A yanzu, a wannan shekarar da muke ciki ta 2025, abota ko kuma ƙulla alaƙa da fasahar DeepSeek R1 zai matuƙar taimakawa a ayyukan da muke yi, musamman ga mutanen da suke mu'amala da complex information irin su coding, complex analysis, data analysis da dai sauransu. Wannan dai shine, mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai an ku.